Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda, ga labaran duniya a takaici. Ƙungiyar Amnesty ta ce yawan 'yan Afghanistan da suka rasa matsuguni a sanadin rikici ya nanka zuwa miliyan 1.200 cikin shekaru 3. Mayakan sa kai na Shi'a da ke ƙoƙarin ƙwato birnin Fallujah tare da sojojin Iraki sun ja barki a bayan fuskantar turjewa mai tsanani daga mayaƙan ƙungiyar Daesh. Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta yi ƙoƙarin harba makami mai linzami daga gabar gabashinta, amma gwajin bai yi nasara ba. Sojoji akalla 17 sun mutu lokacin da wuta ta tashi a wani rumbun adana makamai da ke jihar Maharashtra ta yammacin India, amma ba a san dalilin gobarar ba. Ma'aikatan gwamnati sun rufe kafofin sufuri don nuna rashin jin daɗin zabtar kasafin kuɗi. Ƙarshen labaran duniyan kenan, ku huta lafiya.